Lakuranci da ta'addanci a kuskure. To mu me laifinmu da mun kore? To har na ji Malam Baffa Hotoro yana cewa masu alaƙanta kansu da sunna. To hakikanin gaskiya, babu wani ahlus sunna mai da'awa da zai ce wa ɗan izala yana alaƙanta kanshi da sunna, saboda kafin ya fara wannan da'awar, ya samu lasisin da'awar, izala ce ta fasa lungu da saƙo, tun ana jifansu, tun ana cutar da su, tun wallahi da'awa sai wane da wane aka yi bagwarmaya, aka yi wannan da'awar har aka kafa wannan da'awa. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu tarin albarka, a wannan yammaci na wannan rana mai albarka, wanda ta yi daidai da ranar da Malam Baffa Hotoro ya yi wasu jawabai fashin baki kan jawaban mai girma gwamna na jihar Niger, wanda dukkanmu mun ga jawabai da suka gudana a gurin gwamnan jihar Niger da kuma cece kuce da muka yi da sauran 'yan uwa ahlus sunna. Hakika Malam Baffa Hotoro mutum ne mai ƙoƙari, mutum ne mai tarin ilimi, wanda dukkanmu mun sallama mai Allah ya wadata shi da ilimi matuƙa, kuma mutum ne da Allah ya yi shi baya son abin da za a samu matsala wajen shirka, wajen haɗa Allah da wani. Yana iya ƙoƙarin shi wajen ba tauhidi da sunna kariya. Cikin jawaban malam ya faɗi wata gaba guda ɗaya ta hanyar haƙaito maganan gwamna, sai ya ce matsalar da aka samu, shi gwamna ba ɗalibin ilimi ba ne, wanda yake nufin cewa maganar da ya akan Salatul Fati da kuma za a kama masallaci, za a karfa masallaci, za a kama limamai, to shi ba ɗalibin ilimi ba ne. Wannan shine uzurin da ya bayar ga duk wanda ya saurari kilif ɗin Malam Baffa Hotoro, wanda kuma tsakani da Allah mai girma gwamna kuskure ya yi a wannan guri. Da a ce Malam Baffa Hotoro ya bayyana kuskuren gwamna ne, sai ya ba shi kariya ta hanyar nusar da cewa wataƙila wa'annan maganganu su ne kuskure. Amma dukkanmu mun ji jawaban mai girma gwamna, kuma ƙarara yake magana da wani abu da ke cikin ransa, wanda abin har ya bayyana fili a cikin jawabansa, domin duk wani mai hankali ya san cewa Lakurawa ba sa inkarin Salatul Fati, mu muke yi. Sannan abu na biyu, maganan masallacin Juma'a da limamai, ahlus sunna muke da wannan, su Lakurawa 'yan ta'adda ne. To amma duk wanda ya ji maganar mai girma gwamna, abin da zai ɗauka ko kai tsaye da mu yake koko mu yake alakantawa da Lakurawa. To tun da an samu wannan kuskuren, abu ne da kuma ya bi duniya, har wasu suna ɗauka suna wa ahlus sunna martani ga wannan, ya zama wajibi a kan mu mu ma ɗin mu fito mu kore wannan maganganu a duniya kamar yadda kowa ya kore. Idan har shi ya danganta mana lakuranci da ta'addanci a kuskure, to mu me laifinmu da mun kore? To har na ji Malam Baffa Hotoro yana cewa masu alaƙanta kansu da sunna. To hakikanin gaskiya, babu wani ahlus sunna mai da'awa da zai ce wa ɗan izala yana alaƙanta kanshi da sunna, saboda kafin ya fara wannan da'awar, ya samu lasisin da'awar, izala ce ta fasa lungu da saƙo, tun ana jifansu, tun ana cutar da su, tun wallahi da'awa sai wane da wane aka yi bagwarmaya, aka yi wannan da'awar har aka kafa wannan da'awa. To tsakani da Allah, jawaban Malam Baffa Hotoro ya ɗauki ɓangaranci da maganan gwamna, wanda wannan jawabai ne da shi gwamnan ne ya fito ya yi, sai mu yi fashin baki.